Sai kin gaya min waye.
Kinga, na ce zan gaya miki koma wane ne. Kawai ki bani, in na gama wayan zan gaya miki.
Ƙarya ne wallahi, daga jin murya wannan yariya kai ka san kaya ce.
Bashir, ba fa ta san komai ba. Ya kamata ka yadda da ni.
In har na rasa auren Hasina, gaskiya zan shiga wani hali da ba lalle ba ne in gane abin da ya dace da wanda bai dace ba.
Ni fa ban ga wata hanya da ta rage da zai sama mata amince da wannan auren ba.
Siyama, ƙarya kike yi, ƙwara ki faɗa min gaskiya, waye kika kawo min cikin gida har kan gadona?
Da ni kin sani gaskiya ni ba son tuwon dawan nan nake yi ba.
Da na san haka Lukman zai mun, wallahi da ban shiga zancen nan ba.
To idan ɗakin ka ne mai daɗi, ka je ka kwanta kai kaɗai mana.
Mutum da baya son yarinyar nan, me zai hana abin magana aure?
To yanzu ta ina za mu fara?
Ta yadda za a ɗaura mana aure kawai a kai min ke ɗaki.
Kada ka yi yunƙurin ɓata yarinyar nan suna da cewa tana bin maza. Ka tuna fa in ka ɓata mata suna Allah yana kallon ka, kuma zai iya kama ka da laifi. Dan baka ƙaunarta yanzu ka ɓata mata suna ta wannan hanya.
Na sani Umma. Umma, ban soke magana aure na da ita ba sai da na tabbatar da abin nan.
Idan fa na juya ma baya, wallahi sai ka fi ni shiga uku.